Zaka ce bismillahi ne ka yanka, kamar yadda hadisin Barra dan Azib da na karanta a baya ya ambata cewa manzo Allah yana layya da rago guda biyu. Sai suka ce manzo Allah yana yankawa, in ya zo yankawa yusabbih wa yukabbir, yana tasbihi kuma yana kabbara. Ma'ana yusabbih yana yin tasbihi, bismillahi yana cewa da sunan Allah. Idan ya yanka zai ringa cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ne ake yankan. Yayin da kuma ka zo za ka yi niyya, niyya kamar yadda muka ambata a cikin zuciya ne, inda kai ne da iyalanka duka sai ka ambata, sai ka gaya ma wanda zai yanka maka ma hakan. Kenan kayi ne da niyyar kai da iyalanka, sai a yanka.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى.
Na'am, yayin da mutum ya zo zai yanka layya, wanda kuma shine abin da ya fi dacewa mutum ya yanka ma kanshi. Kai da za ka yi layya ka yanka ma kanka, wannan ta fi lada. Amma in ma bai samu hakan ba, in ka kai ma wani ya yanka ma, ka bai wa liman ya yanka ma, to in kuma kai za ka yanka ma kanka kenan, da farko zai zamanto abin da za ka yanka za ka kwantar da shi ɓangaren dama, ɓangaren shi na dama ko zai kalli ina, ɓangaren shi na hagu, afwan, ɓangaren shi na hagu zai kalli alƙibla, ɓangaren shi na hagu tabbas za ka kwantar da shi ɓangaren shi na hagu ya kalli mi, ya kalli alƙibla, sannan sai mutum ya yanka. Ba wani abu ne mai wahala ba. Za ka ce bismillahi ne ka yanka, kamar yadda hadisin Barra dan Azib da na karanta a baya ya ambata cewa manzo Allah yana layya da rago guda biyu. Sai suka ce manzo Allah yana yankawa, in ya zo yankawa yusabbih wa yukabbir, yana tasbihi kuma yana kabbara. Ma'ana yusabbih yana yin tasbihi, bismillahi yana cewa da sunan Allah. Idan ya yanka zai ringa cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ne ake yankan. Yayin da kuma ka zo za ka yi niyya, niyya kamar yadda muka ambata a cikin zuciya ne, inda kai ne da iyalanka duka sai ka ambata, sai ka gaya ma wanda zai yanka maka ma hakan. Kenan kayi ne da niyyar kai da iyalanka, sai a yanka. Wannan shine, da fatan na amsa tambayar daidai insha Allah. Kenan cikin zuciyarka bismillahi, sai kuma Allahu akbar, bismillahi ka yanka. Sannan kuma iya daga cikin abin da ya kamata shine in an zo yankan a sami yukuwa wadda take mai kaihi, a tausaya ma abin yanka, domin manzo Allah sa yake cewa man la yurham, duk wanda baya tausayawa shi ma Allah baya tausaya mishi. A ringa tausaya ma abin ya kakkasa yukuwa da bata kai ta garza kana bashi wahala. A shi yasa anan nake jinjina ma Larabawa, in kaga irin yukuwar da suke aiki da ita, wadda suke cewa me yake da suna rigayi jini, kamar sai ta wuce ma jini yake zauwa. Wasu zaka suna ɗorawa ɗorawa guda. Akwai wata bidiyo da aka taɓa tura mu, ɗorawa guda suke wallahi yayin. To irin wannan kaga ka sauƙaƙe ma me yake da suna abin yankan, shi ma ana so ka ringa tausaya ma abin yanka. Kenan a samu a yanka, in aka yanka zai zamanto an yanka da sauƙi, kenan zai samu sauƙi shi kan shi. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana da mu da ku gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.